Yahudawa ana ce da su abna'ul alimi, su kan Laraba ana kiransu abna'ul halimi. Saboda Annabi Ishaq Allah ya ambace shi alimu, Annabi Ismail alaihi masalam Allah ya ambace shi halimu. Shi zake ce abna'ul alimi wa innakum abna'ul halimi. To su Yahudawa mutanen da suka dinga yawace yawace izo, su Yahudu idan za su yaƙi da mushrikan Larabawa da suke Madina irin su Ausu da Khazraj da sauransu, to sai su ce suna kamun kafa da annabin ƙarshen zamani, Allah ya taimake su su karya wa'annan, sai su karya su. Yasa Allah yake cewa kanu min qawlu yastaftihuna alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da annabi sai bayyana, to akwai as-sulɗa zamaniya, ita ta ɗauki Yahudawa akan wannan, wadda sulɗa zamaniya har yau har gobe tana aiki. A lokacin Nasara tutarsu ta faɗi, tauraronsu ya faɗi, Yahudu kawai ake ji. To da Annabi alaihi izo, ba makawa in ya kafu to su za su koma baya. Ita ce sulɗar zamaniya. Idan mutum yana da ɗaukaka, shi yake cara yake ƙaraji, idan wani ya zo zai rufe shi, to ba wanda zai yaƙe shi fiye da wancan mai ƙarajin. To da ka Yahudu suka tashi tsaye. Yasa Ubangiji ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Yahudu sun fi kowa ƙin musulmi saboda su ne suke da sulɗar zamaniya. Amma su Nasara za ka same su a ƙarabahum mawaddatan lillazina amanu, sun fi kusa da musulmi wajen ƙauna saboda ba su da sulɗar zamaniya da musulunci ya zo ya rufe. To saboda haka Yahuda suka a Madina, a nan suke zaune, sun yi dandazo, ga kuma Annabi alaihi ya zo. Yayin da Annabi alaihi ya zo Madina, ran da ya shiga Madina alaihi salamu, sai da ya shirya ƙalubalen da zai fuskanta da su, kuma ya ɗauki mataki. Shi yasa ya shirya ya rubuta sahifa. Shine farkon tsarin mulki da aka taɓa yi a duniya, wanda za a haɗu da mutane masu aƙidu daban-daban da addinai daban-daban kuma a ƙarƙashin ƙasa ɗaya. Annabi sai ya shirya wannan. Da aka gama sai ce lil muslimina dinuhum wa lil yahudi dinuhum. Musulmi suna kan addinin su, Yahuda ma suna kan addinin su, amma Madina ta zama tasu gaba ɗaya. In wani abu ya taso mata da musulmi da Yahuda za a haɗa kai da duk wanda yake garin Madina a kare ta. Duk wanda da ya zo na ci gaba za a haɗa a ci gabantar da ita. To akan wannan aka yi. To Yahuda suka zo suka zauna. Da Annabi alaihi ya hijira din ya zo, sai Abdullahi dan Salam ya ce zan nuna maka ka san suwa Yahudawa, zan zo in ɓuya sai ka tambaye Yahudu waye ni. Sai tambaye Yahudawa waye Abdullahi dan Salam, suka ce sayyiduna wa ibnu sayyidina, shugabanmu ne dan shugabanninmu, sannan babbanmu ne kuma dan manya ne, mutumin kirki dan mutanen kirki. Suna gama faɗa sai Abdullahi dan Salam ya fito daga bayan tufaniya, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce asharari ne dan ashararai a gurin. Ya ce ya Rasulullah, ne haka ne dan ka gane cewa Yahudu qaumun buhutun, qaumun buhut, su ba su da wani takamaiman masoyi. Da abu ya saba musu a gurin ba su ji kunya ba, suka ce ai asharari ne dan asharari, ba mutumin kirki ba ne. Ya ce ne haka ne dan ka san yadda suke. To shine suka taru suka zo suka dinga shirye-shirye a Madina. Farko wata balarabiya ta je wajen makeri ana mata kira cakafatan, sai ya zo ta bayanta sai ya naɗe rigarta ya ɗaure wa Yahudan nan. Balarabiya ba ta sani ba, tana miƙewa sai al'aurarta ta fito. To daga nan rigima ta tashi. Wannan annabi sai ce to duk su tashi su fita daga Madina. To shine ya kore su, ba'arinsu suka fita. Wa'inda suke kabilar wannan akwai su Banu Qainuqa, su Banu Nadir, duk suna nan. Shikenan da aka yi wannan ya kori ba'arinsu, sashen dai suna nan. Sai wata matsala ta taso ta wannan sulhu da aka yi tsakanin musulmi da Yahudawa da mushrikai duk da suke Madina a yi zaman tare. Amma duk abin da ya faru na musulmi Annabi alaihi salamu a dawo gurinsa zai warware in daga musulmi abin ya faru. Sai abin ya faru, Annabi alaihi sai tashi itafi cikin Yahudawan, ya je ya zauna a zo a faɗi abin da ya faru sai a biya diya. Sai suka je da Annabi alaihi muna zuwa. Ashe da suka je kan bene suna da wani marga-margan dutse, ashe za su tuntsuro shi kan Annabi alaihi salam. Annabi sai aka yi masa wahayi sai ya tashi, sai ce da su ina zuwa, kawai sai da sa Madina. Sabai shiru shiru, sai ga Annabi alaihi ya tashi, sulhu bai ba, sai suka biyo shi. Sai Annabi sai ce ai dutse suka hau da shi kan bene za su tuntsuro shi a kai na ya ragargaza ni. To daga nan sai ce dukkanin su tashi su bar Madina gaba ɗaya suka tashi, shine suka koma Khaibara. Da suka koma Khaibara suka zauna, sai zama headquarters su. Suna da birane manya-manya wajen guda 7, sun yi ƙarfi. To a nan cikin Madina daman ya ce a yi masa maganin Ka'ab ibn al-Ashrafi. Muhammad ibn Masalamata ya je ya kashe shi. To sai Ibn Sallam shi kuma a can shi ma ya ƙasaita. Ana sai ce ya za a mun, suka tafi suka shiga dare da rana, shi ma suka kashe Ibn Sallam. Annabi sama da ya samu isulhu da mutanen Makka a Hudaybiya, daman Yahudi suka fi damun saboda suna da sharri. Shi mutumin Makka mushriki ba shi da sharri sai yana gurin, amma Yahudi ina nesa saboda ilimi zai kulla maka kulle-kullen zai ruguje ka. Saboda haka Annabi suna samun damar an yi wannan sai wuf sai tafi Khaibara. Tun daga Madina har ije ƙofar gari duk kwanakin da yi alaihi babu mutum ɗaya da iya ganin rundunar. Ko ba wai mu'jiza aka nuna ba, aka yi addu'a Allah ya rufe ido, a ƙwarewar yaƙi kawai aka nuna. Da asuba ya fita ƙofar garin, sai wuce mace ta gani ta kururuwa, sai ce wannan muka je ƙofar gidansa muka waye gari sa'a sabahul munzarina, an gama da shi. To shine fa aka soma wannan ɗauki ba daɗin, suka rufe biranen, suka ɗauko majajjawa, suna da majajjawa suka saka dutse kamar girman ɗaki, aka harba shi in ya taho dam sai da gargaza abin da yake gurin. Tana zuwa gurin Muhammadu dan Masalama ta ya duba inda musulmi suka yi sansani, sai ya ce Rasulullahi a ƙarami muke, su kuma suna kan tudu. Mas'ala ce ta harbi, idan muka harba kibiya ba za ta je da ƙarfi ba, su kuma suka harba da ƙarfi za ta zo. Saboda haka a canja guri, a tashi daga nan. Sai Annabi alaihi salam ya yadda, sai dan Masalama ya nuna gurin da za a yi. To nan gurin kuma dabino ne, sai da suka sare itaciya 6,000 lokaci ɗaya, suka koma gurin suka yi sansani. Sannan aka yi wannan gomurzin. Sannan suna da wani rangers nasu, wani ƙato ne wawa ƙarfin gaske. Shi wannan ba a sako shi a gurin yaƙi sai ta ɓaci. In ya zo daman kisa zai ya cinye, ya gargaza duk abin da zai sana maza a mai da shi sarƙa saboda haɗarinsa. Suna zuwa sai suka fito da shi, da suka ga Annabi sai ya zo aka yi wannan garurrukan suka ƙi karuwa, dai suka je sai a karya su. Daman a lokacin da aka je ɗin Annabi saboda asuba ko da daddare sai ce gobe da asuba zan ba da wannan tutar ga mutumin da yake son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah da manzon suke son sa. Sai na Umar radiyallahu anhu ce ranar haɗage ne dinga yi dan Annabi sun ya gano ni ko a bani, amma sai na Abubakar ko kula wannan bai ba. Shi Annabi ne nasa, ba ruwansa da wani abu da za a ba shi radiyallahu anhu. Shi ke da gare waye sai Annabi alaihi ce ina Aliyu dan Abi Talib, sai aka ce yana ciwon ido, ya ce a zo da shi, aka tuf tuf tas idan ya warke. Sai ce in tuta kar ka waiwayo sai ka buɗe su, sai ka buɗe, sai Allah hatta ya fitahu Allahu alaika. Sai da ya tafi sai ya tuna bai tambaye shi akan me zan yaƙe su ba, sai da baya da baya kamar giwa. Sai ya Rasulullah alama za u qatilul qauma, ya ce qatilu ma tashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullah hatta yakunu mislana. Ba dan mu mallake su dan zama irin mu kawai ake so a yaƙe su. Sai tafi. To shine da aka je aka dinga gumurzu waje wannan husunu a buga a buga a sirasi a ƙwace garin. Aka ci gari suka ce muna da wanda zai mana magani, suka sako wannan. Sai Annabi sai ce Sina Ali kai ma fita. To shine Sina Ali ya je suka yi gaba da gaba. To anan da ya ce da shi Ana lazi sammatni ummi Haidara karihul manzara, ni ne wanda mahaifiyata ta ambace ni zakin sarƙaƙiya kuma bani da daɗin gani gurin maki. Kafin minti 5 sai ga kan wantan yana cin ƙasa an cire shi. Sai suka ce mun bi a yi sulhu. To shine aka yi sulhu da su, duk abin da suka noma a Madina za a raba kashi 3, a ba Annabi alaihi salam kashi 1, su kuma su riƙe kashi 2. To shine aka gama wannan. To a nan ne ita kuma ta zo ta yi wannan, bayan an yi wannan sulhun sai ta zo ta saka wannan samu. To a wannan ranar ne kuma suka kawo masa daƙashi, daƙashi aka kawo masa alayhi salam. Wannan dakashin da aka masa na Kaibara da shi muka warware hukuncin Coca-Cola da Pepsi. Ka san da ana cewa akwai wani sinadari a cikinta wai ba na halak ba ne ba a sha. Ce to sai da muka koma tarihinta aka bi har ran da Annabi sai je Khaibara ɗin nan, sai suka kawo masa dakashi alayhi salam, irin wanda ake dai da nonon akuya. Da aka kawo masa dakashi sai suka ce ya Rasulullahi, dakashin nan akwai wani guba da ake zuba a ciki, abu ne na najasa ake haɗa kafin a mai da shi dakashi. Sai Annabi alaihi sai ce a kirawo su. Da aka zai ce wai kuna zuba wani abu a ciki kafin ya zama dakashi? Suka ce in ba a haɗa da shi ba ba zai ba. Kaga abin ya zama kanju kenan. In ka samo nono madara ka ajiye ta sai ta yi bacci amma ba ta zama kindirmo ba, amma kana zuba kanju za ta zama kindirmo. In ka samo fulawa kana so za ka yi burodi, ba za ta yi ba sai ka haɗa ta da yis. In ka samo alkama za ka yi funkaso, ba za ta tashi ba sai ka haɗa ta da wannan. To da suka ce ba ta yi sai da wannan, sai Annabi alaihi sai ce a kamun wuƙa, za ka sai bismillah yanka sai ya ci. Ya nuna cewa in za a haɗa wani sinadari wanda sai da shi abun yake wa halak ne a iya muka ce kwa sha Coca Cola sa. To a Khaibara aka yi wannan hukunce-hukunce ne suka yi ta taruwa. Sannan a ranar ya haramta cin naman jaki. Allah sai ya ce tukwanen da aka zuba naman jakin ma ga baki ɗaya a farfasa su. A wannan ranar ya haramta nikahul mutu'ati alayhi salam, auren mutu'a da yan shi'a suke a ranar a Khaibara ya haramta wannan. Sannan kuma a ranar dai ya sake cewa duk wanda ya taɓa al'aurarsa da hannun al'aurarsa ta warware. Ran da ya shiga Madina an tambaye shi in mutum ya taɓa al'aurarsa ya al'aurarsa, sai ce bid'atun minka. Bayan shekara 7 da ya je Khaibar sai ce duk wanda ya taɓa ta warware. Ya kaga yayi nassin wancan abu. Ai abubuwa aka yi. Kuma wannan Abu Huraira ya musulunta radiyallahu anhu, dausiyi ne da mu. Ka san shi ma Rufailud Dausi da ya musulunta ya ga hasken musulunci sai ya tafi garinsu ya ce ai dan duk garinmu ba wanda ba zai musulunta ba, wannan hasken ba wanda zai ga. Da ya je yi musu bayani suka yi masa mummunan duka, mummunan duka. Ya dawo yana zuwa tun daga nesa ya haka da hannu. Annabi sai ce me ya ce? Addu'a alhalaka garin gaba ɗaya. Ni na ɗauka ba wanda ba zai karɓa ba, amma bari kuma su karɓa ba ko suka yi mun shegen duka. Sai Annabi sai ce Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan, dausa Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Sai ya haƙura. To ranar kai wara sai ga shato da su Abu Hurairah da rinduna gaba ɗaya ya kasu gaba Annabi alaihi salam. Annabi sai na ganin sai ya murmushi sai ce ya rasu na san dariyar da kake. Ni ce ne addu'a Allah halaka su, kai kuma ce Allah gashi kuma a hannuna din duk ga sun zo sun musulunta. Abu Hurairah musulunta suka musulunta gaba ɗaya. Ai an yi abubuwa a Khaibara. To anan ne kuma Annabi sai ya sami wannan Nana Safiya radiyallahu anha a Khaibara din ne. Ka san shi mahaifinta Huyayi dan Ahadaba da ɗan uwansa Abu Yasir dan Ahadaba. Ta ce tana ƙarama, tana ɗaki, tana gida, sai ta ji sun fita tun asuba sun taho gurin Annabi alaihi salam. Ba su koma ba sai talatainin dare, sun galabaita sun gaji. Da suka koma sai ta ji shi Abu Yasir ɗin ƙanin mahaifin yana tambayar mahaifin cewa kafi ni sanin Attaura, wannan bawan Allah da muka je gurin sa yaya? Sai ce duk abin da Attaura ta faɗa na annabin ƙarshen zamani shine wannan. Sai ce wace dangantaka za mu yi da shi? Ce gaba har mutuwa.
Gaba har mutuwa. Hakan ku aka yi. Dan da aka zo aka yanke masa hukunci, za a sare masa waya, sai ce ba na bakin cikin ƙinka, akan ƙinka zan mutu. Shi na annabi sai ce ya ce Fir'auna na yafi na Musa. Shi Fir'auna annabi Musa alaihi yana ganin hatta iza adraka hulgaraku qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Shi ko ga kan sakalin yana gani, ya ce bana bakin ciki saboda zan mutu kan kinka, haka nake so. Aka sare wuyansa. To ita aka taho da ita radiyallahu anha, da za a zo ita ma kayayyakinta da barguna da riguna da abubuwanta na tafiya da na gida da aka zo da za ta hau kan raƙumin, annabi sai durƙusa ya tsuguna ta taka cinyarsa mai alfarma, saboda gajeriya ce, ta samu ta hau raƙumin radiyallahu anha. Bayan ta gama kuma ya ɗauki kayan ya lafta ya ɗora a kafaɗa ya ce muje, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya mata alaihi salatu wasallam. To wannan shine alaƙar Yahudawa da Laraba da kuma Madina da kuma da abubuwan da aka yi. Ya sa sai na Umar da shi kuma lokacin da ya zo korarsu sai ya ce, suka ce annabi alaihi ya rubuta takarda ya ba su a ba su a Khaibara. Sai ce sai aka mun takardar. To sai takarda ta zama a ce tazwirin ta kai fake ce. Wanda aka ce ya rubuta takardar aka ce Muawiya. Sai aka samu Muawiya kuma sai a fatahu Makka ya musulunta. Wannan ku kawo fatahu Makka aka yi, saboda aka takardar ba ita. Muawiya bai san zancen ba, an shirya su na Umar ya ce duk ku tashi, shi ba wanda zan ragawa, ya kore su gaba ɗaya. To abin da ya faru kenan, abubuwa ne masu tarihi a Khaibara da yawa da suka faru. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.